Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin kuna Mai Sandar Girma kashi na 15. Sai ku biyo mu masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lokaci. Miƙo hannu tai za ta karɓe ta, ya yi saurin ɗauke abarsa ya je ya kwantar da ita a kusa da uwarta. Sai yanzu Saudat ta samu damar kallon Habiban da ke kwanci matsayin gawa, ta yi saurin matsawa gabanta tana furta, "La haula wala quwwata illa billahi azim." Hannunta ta kai za ta taɓa fuskar Habi, ya yi saurin riƙe hannunta cikin tsawa ya ce, "Idan kika kuskura kika taɓa min mata wani abu ya same ta, wallahi sai na yi shari'a da ke gaba ɗayanki, na tsane ki Saudat." Rufe masa baki ta yi, jikinta na rawa ta ce, "Ni kuma ina son ka haka yaya, kuma sai na aure ka ko da kuwa za ka kashe ni dan ƙiyayya. Tahir, ba da kai nake ba yanzu, na gama da kai, domin ko kana so ko ba ka so sai ka aure ni dole." Tsayawa ya sake da baki yana kallon ikon Allah, wai sai ta aure shi dole, ko a ina aka taɓa yi wa namiji auren dole? Murmushin tausayin ta yi, shi gaba ɗaya ya gama raina hankalinta. Hakanan yake jin amai yana taso masa idan ya kalle ta. Juyawa ya fice daidai lokacin wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗaga da sauri tare da kashe ta ya mayar aljihunsa. Kusan koyaushe a tsakanin jiya da yau sai an kira shi da lambar ƙanin na Habi Ibrahim. Shi kuma haushin abin da Adda ta yi wa Habi a kan cikinsa ya sa ya ji ya tsani duk wani wanda ya raɓe ta. Ba su da adalci dangin Habi ko kaɗan, ba su san darajar ɗan adam ba, ba su damu da ita ba, ita ce ta damu da su, take sadaukar da komai domin danginta. Da wannan tunanin ya shiga mota yana shirin tashinta. Ƙannan nasa suka fito, Bishira ta matso gabansa ta ce, "Sati 5 aka sa aurenka da Saudat. Yaya, a halin da ake ciki, Habi da Safuna sun fi kowa buƙatar ka. Don Allah kada ka yi sakaci da baiwar Allah nan, za ta ƙara shiga gararin rayuwa. Yaya Tahir, jin Habi nake kamar ‘yar uwata ta jini." Rike hannunta ya ce, "Kar ki damu ƙanwata, babu wanda ya isa ya yi min auren dole. Auren ma da wannan tsakuwar yarinya, haba, su ma da wasa suke wallahi, idan suka matsa zan iya farke shegiya ta mutu kowa ya huta." Yana gama faɗin haka ya figi motar a guje ya nufi gidan Girini, ya shiga ɓangarensa na gidan ya yi wanka ya kwanta ya fara aikin sanar da abokansa cewa an yi masa haihuwa. Mamaki suke yi sosai yaushe ya yi aure da har matarsa ta haihu. Shi kam ko a jikinsa gani yake ai shi ma aiki ya samu abarsa, saboda haka ya cancanci a taya sa murna. Da ya gama buge-bugen wayar tasa sai ya buɗo hoton sahibar tasa da ‘yar tasa ya ringa kallo yana murmushi har bacci ya ɗauke shi. Cikin sati 2n da Habi ta yi a asibitin abubuwa da dama sun faru, ciki har da ƙarfafuwar maganar auren Tahir da Saudat. Tabbas Saudat tana cikin matsanancin damuwa saboda wanda take yi domin sa ɗin bai san tana yi ba. Tana kallon yadda Kamal da Sudes samarin su Kubura suke ta rawar ƙafar bikin, amma banda nata angon da ko kallon tsiya bata samu a gurinsa ba, balle na arziki. Da taimakon Hajiya Umma yayar Mom da Zahara mahaifiyar Saudat aka shiga aka fita aka cusa wa Tahir jin tsanar Habi a ransa. Sun yi duk mai yiwuwa su cusa masa ƙiyayyar safunarsa, amma abin ya faskara, sai ma kamar ƙara masa ƙaunar yarinyar da ake yi. Cikin sati 2n jikinta ya fara kyau sosai, ta fara sanin waye yake a kanta. Farkon fari kullum a asibitin yake yi ne, amma yanzu sai ya yi ni sir bai zo ba, sai dai ya kira a waya ya ji ya bebinsa. Wannan canji ya tashi hankalin Gireni da Bishira da ke jinyar Habi. Da farko sun ɗauka maganar auren nasa ce ta sa shi a bizi, amma sai Bishira ta lura shi ma auren ba wani murna yake yi da shi ba. Kullum kan neme shi za ka same shi a gadin ya haɗe kai da gwiwa yana ta karanta wasiƙar jaki. Yau ta kama Asabar ce wadda ta yi daidai da satin Habibatullah 4 a asibiti. Misalin ƙarfe 2 na rana ta fara motsa ƙafafunta tare da yin atishawa. Daga Kubura har Bishira da Gireni da ma'adda da ciwon ‘yar tata ya sa ta saukowa, shi ma Bishira ce ta yi tattaki ta je ta sanar da ita. Dukkansu kanta suka yi ta miƙar da hannunta tare da amsa kalmar shahadar da Adda take laƙaba mata, ta riƙe gam tana yi tana girgiza kanta.
Fita Bishira ta da gudu ta faɗa wa likitan abin da yake faruwa. Daidai lokacin da likitan ya iso, daidai lokacin da Tahir suka shigo shi da Saudat. A zahirin gaskiya shi kansa bai san Saudat ta biyo sa ba, saboda kace-kace suka rabu dutse a hannun riga, amma sai gashi sun shigo tare, kafaɗarsu na gogar juna. A lokacin ne Habibatullahi ta fara buɗe idonta a hankali tana kallon kowa da ke ɗakin da fuskar rashin sani, har ta kai ga sauke idonta akan Adda. Ta zabura za ta miƙe, likitan ya yi saurin riƙe ta tare da cewa, "Ki bi a hankali Hajiya, za ki tashi insha Allah." A sanyaye da murya ta alamun jin jiki ta ce, "Adda, ashe za ki zo gurina? Ashe har yanzu kina so na Adda? Ina ƙanne na Aisha da Fatima, ina Tahir? Adda ki kira min shi don Allah." Juyawa Kubura da Bishira da ma kowa da ke gurin suka yi inda yake tsaye yana danna wayarsa. Wani mugun kallo Adda take yi masa a cikin kwana ukun da ta yi a asibitin. Yau ne ta fara ganinsa, ta ja ajiyar zuciya, hakanan take jin tsanar Tahir a ranta. Kuma ta ƙudirce a ranta in dai ‘yarta za ta ji maganarta to za ta raba ta da shi rabuwa ta har abada. Matsa Bishira ta kusa da shi ta warce wayar hannunsa ta ce, "Haba yaya, kana ji sai kiran ka Habibatullahi take amma kana wani basar." Bata rufe bakinta ba ya sauke mata wani gigitaccen mari, ya sake yin bal da ita ya ce, "Wata banza da ke za ki ƙwace min wayata sai me? To don wannan banzar ballagazar ta kira ni. Dama jira nake ta warke, kuma alhamdulillahi ta warke, ba ni da haƙƙinta, za ta iya komawa inda ta fito. Amma kar ki sake ki ɗaukar min ‘yata, ina son a bata. Saudat za ta riƙe min ita. Yauwa ladan haihuwar kyakkyawar bebin nan da kika yi min, na mallaka miki gidana da ke layin gidan Sarkin Bauchi. Ki duba wayarki, na yi miki transfer ta miliyan 50. Na san sun ishe ki, ki ƙarashe rayuwarki. Na baki su a matsayin fansar budurcinki." Yana faɗin haka ya ajiye mata a saman cinyarta ya juya zai fita. Ta buɗe baki jikinta na rawa ta ce, "Na roƙe ka da girman matsayin Ubangiji da ya sanya tausayi da jin ƙai tsakanin bayinsa, kada ka juya min baya Tahir. Kar ka manta ka yi min alƙawarin duk tsanani ba za ka guje ni ba, ba za ka juya min baya ba. Wallahi na amince zan aure ka Tahir. Kada ka wofintar da ni lokacin da nake tsananin buƙatar jin ƙanka." Ta ƙarasa maganar cikin sarƙewar numfashi, bai ko ƙarasa jin abin da za ta faɗa ba ya fice kamar iska. Ya ja motarsa a guje ya bar harabar asibitin. Ta kuwa zabura ta miƙe za ta bisa, Dr. Shattima ya yi saurin riƙe ta. Ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Tabbas kina cikin jarabawar Ubangiji kamar yadda nake cikinta. Habibatullah, ban yi tunanin wannan lokacin zai zo ba. Ki yi haƙuri, zuciyarki a kumbure take. Idan kika mutu ba shi da asara saboda saura kwanaki 5 ya angwanci da sabuwar amaryarsa." Zamewa ta yi daga jikinsa ta zube a ƙasa, numfashinta yana sarƙewa. Ta dafa ƙirjinta, jikinta yana rawa. Dr. Shatima ya matso da sauri, ya kama ta, ya ɗora ta a gadon, ya zaro wata allura ya danna mata. Nan da nan jikinta ya yi laushi ta suma. Gireni ta juya ta kalli Saudat da ta zuba wa Habi ido, cike da tsananin tausayawa, hawayenta na zuba a ƙasa ta ce, "Me kuma abin kuka Saudatu? Kun yi nasara, tabbas kun yi nasara, Allah ya ba ku sa'a. Kun raba tsakanin Tahir da Habi. Saudatu, ba dai Tahir kike so ba? Ga kinan gashi." Ɗaukar yarinyar da ke bacci ta miƙa mata ta ce, "Ga 'yar mijinki nan, ki ɗauka ki riƙe kwa fi samun nutsuwa, amma kafin wannan lokacin ina so ki san wani abu ƙwaya ɗaya, ita duniya juyawa take. Saboda haka kada ki yi tunanin dawwama cikin farin ciki. Kin raba shi da farin cikinsa, kin yanke wa Habiba nata farin ciki, shakka babu. Lokaci na zuwa da zaki naki kukan babu hawaye." Kubura ce ta dube ta ta yi murmushi ta ce, "Haƙƙin rai biyu ne a kanta, Saudat, ko ma na ce uku, saboda ke yayi ci mutuncin Habiba, saboda ke ya raba ta da ‘yarta, saboda ke komai zai iya faruwa da shi kansa yayan. Abu ɗaya ni ma zan faɗa miki shine ƙuncinki sai ya fi wanda kika sanya zukatan masoya, sannan babu uban da ya isa ya raba Safuna da mahaifiyarta har sai idan su ne suka ce ba za su riƙe ba." Adda ce ta girgiza kai ta ce, "Ku ba shi ‘yarsa kawai, ba mu buƙata, Allah ya raya ta a duk inda take, wannan ƙadarorin na Habibatullahi sun yi yawa. Allah ka sassauta wa baiwarka haka." Hawayen Saudat ne ya ƙara tsinkewa ta ce, "Wallahi tallahi ban san me ya kawo wannan sauyin ba Gireni. Yanzu kafin mu taho har zagi na yaya Tahir yayi.
Akan Habibata. Ya rantse min, ya ƙara cewa ko ya aure ni sai ya sake ni. Ni zuwa ne idan ta farka na roƙe ta ta neman min alfarma ya haɗa mu ya aure mu. Murmushin takaici Gireni ta juya ta zauna daidai lokacin da Dr. Shatima ya sake shigowa ya ce, nan da 30 minutes za ta iya farfaɗowa. Don Allah a kawar mata da duk wani abu da zai sanya ta damuwa. Jinjina kai suka yi, ya sake fita, haka kuwa aka yi 35 minutes da fitarsa ta farka a firgice tana kiran Tahir, kada ka yi min haka. Don Allah, wallahi na bi kowa son ka, kada ka raba ni da ‘'yata, ita kaɗai na mallaka duk duniyan nan, kada ka sanya ma ‘'yata maraicin uwa a halin uwarta tana raye. Kada ka ƙara tabbatarwa da zuciyata namiji tuwon reza ne miyar allura. Ashe wannan ranar za ta zo, Tahir, kai ne da kanka ka yi min gori. Kuka take, Adda na riƙe ta ta ce, da na san wannan ranar za ta zo, da na roƙi Allah ya kashe ni kafin lokacin. Wayyo Allah ƙirjina, Allah, ni yaushe zan yi farin ciki kamar kowa? Ta ƙarashe magana tana ƙaƙarin amai kamar za ta amayar da kayan cikinta, amma aman yana ƙara tsanani sai jini. Wani ihu Adda ta ta ƙanƙame ‘yar tata. Saudat ta nufo ta da gudu, ita ma ta riƙe ta tana kuka ta ce, na shiga uku na, Tahir, kada ka yi kisa, don Allah ka dawo ka canye kalamanka. Tahir, ashe ni ba son ka nake ba, ga wacce take son ka. Da ƙyar cikin taimakon Allah Dr. Shatima da Dr. Zainab suka samu aman ya tsaya, suka ɗaura mata na'urar shakar iska saboda asma ɗinta da ta tashi. Tana ta gwama numfashi, Dr. Shatima cikin tashin hankali yake ta faɗan ya aka yi aka bari ta tuna abin da ya faru. Wannan rana sun ga ikon Allah, dukkansu a nan suka kwana a kanta, kiran duniya Bishira ta yi wa Tahir amma a kashe. Sai ta dad ta kira ta faɗa masa abin da yake faruwa, shi ma ya shiga ruɗu saboda zuwa yanzu tausayin Habi ya gama ratsa jikinsa. Ya ce su jira shi, gashi nan zuwa. Haka kuwa aka yi, jiransa suka yi, bai daɗe ba ya iso. Gireni ce ta yi masa bayanin komai, ya zauna yana salati tare da tunanin mafita. A fili ya ce, ai kuwa sai dai ya haɗa bin ya aura, wannan ma ai zalunci ne. Ya gama lalata mata rayuwa sannan ya ce ba zai aure ta ba. Da sauri Adda ta ce, a'a, kada a yi haka Alhaji, tunda ya ce baya so ku ƙyale shi, matar mutum kabarinsa, ƙila dama ba matarsa ba ce. Duk yadda Dad ya so ya ba wa Adda haƙuri ta tubure, ƙarshe ma ta ce ita fa in dai ta isa da Habi ba za ta auri Tahir ba. Jikin kowa ya sanyi, Dad ya ɗauki takarda da biro ya yi rubutu ya miƙa Adda ya ce, ku riƙe wannan don Allah kafin a daidaita komai, ina ganin Tahir ba a cikin hayyacinsa yake ba. Girgiza kai ta ce, ba ma buƙatar komai daga gare ku ranka ya daɗe. Iya hakan ma mun gode, Allah ya ƙara ɗaukaka. Da ƙyar ya roƙe ta ta karɓi cek ɗin kuɗin, sannan ya ɗebi ‘ya'yansa suka tafi, amma ban da Bishira da take jin ciwon abin da ya faru kamar ita aka yi wa. Sai dare Habi ta farka ta buɗe idonta tana kallon silin ɗin, maganganun Tahir suna yi mata yawo a kwanya. Ballagaza banza, me zan yi da ita karuwar yarinyar nan? Wata ƙara ta saki, Dr. Shatima da ya kasa ya tsare ya miƙe da sauri ya isa gurinta ya fara duba ta, ya cire mata abin taimaka numfashin da aka maƙala mata. Ya zare mata allurar drip ɗin yana mata murmushi, ita kuma sai kallonsa take, hawaye na zuba a idonta. Zama ya a gefen ta ce, idan baki manta da komai kin fawwala wa Allah ba, za ki kashe kanki. Habibatullah, akwai darasi mai yawa a cikin rayuwarki, kuma ita ƙaddara ba ta shawara lokacin da za ta faɗo wa mutum. Wallahi a iyakar kwanakinki a asibitin nan, ban taɓa sanin Tahir ba mijinki ba ne sai kwanaki 3 da mahaifiyarki ta zo. Shi ma waya na ji tana yi tana kuka tana faɗa wa wata halin da kike ciki. Shashshekar kuka take yi ta yunƙura za ta miƙe, ya yi saurin kama ta ya tallafa mata ta zauna ya ce, ki yi haƙuri, mu yi addu'a Allah ya yi wa kowa zaɓi na alkhairi. Amma ni dama na yi tunanin faruwar hakan ba yanzu ba ko a gaba. Ita dai bata ce komai ba har ya zauna ya zuba mata ido. Zuciyarta suya take yi sosai, ƙadarorinta sun fara bijirewa kwanyarta. A firgice ta ɗago ta ce, ina ‘yata? Ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi ja tun da yake aiki. Bai taɓa jin tausayin wata mace kamar yadda yake tausayin Habibatullah ba. Ya ce babanta ya dawo ya ɗauke ta, ki yi mata addu'a duk inda take za ta ishe ta. Miƙewa ya da sauri ya fice saboda zuciyarsa ta gama karyewa. Cikin kwanaki biyun da suka ƙara sosai Adda da Gireni ke ƙarfafa mata gwiwa tare da kafa mata misalai da hujjoji da za su sanya ta manta da Tahir a rayuwarta.
Saboda juyin duniya Dad ya yi da shi akan ya koma ko don Safuna su daidaita da Habibatullah su yi aure, amma fir yaƙi ya ce shi fa bai san me ya sa masa tsanarta ba. Ko sunanta aka kira gabansa faɗuwa yake. Ganin yadda ran Daddy ya ɓaci ne ya sa shi faɗawa jikinsa ya fashe da kuka yana cewa, wallahi Dad, ƙasan zuciyata danƙare yake da ƙaunar Habibatullah, amma jikina da ruhina tsananta suke ƙara yi. Dad, ban san me ya canza min ƙaunar Habibatullah da tausayinta zuwa ƙiyayyarta ba. Alfarma ɗaya za ka min Dad, kada ka ɗaura aurena da Saudat. Wallahi idan ka ɗaura mutuwa zan yi. Ka bar ni na rayu da ‘'yata, ta ishe ni rayuwa. Na yi maka alƙawarin kare kaina, na yi maka alƙawarin zan rinƙa yin azumin Litinin da Alhamis. Lamarin ya fara girmamewa tunanin Dad, duk yanda yake tunanin Tahir ya wuce nan. Kama shi ya ɗaga shi, zuwa yanzu ya daina ganin baƙin ɗan nasa, tausayinsa yake ji. A sanye ce, ba zan taɓa takura maka ka auri abin da ranka baya so ba, amma zaman ka haka risk ne. Ka yi haƙuri ka auri ‘'yar uwarka Saudat, na san za ka ji daɗin hakan a gaba Tahir. Ina jin kunyar na kira Sahabi na faɗa masa na fasa aurawa ɗana ‘'yarsa. Shi tunani yake na isa da kai, ka yi min wannan alfarmar Tahir. Miƙewa yana haɗa hanya ya shiga ɓangarensa ya faɗa gado yana jin ƙirjinsa yana zafi. Ya zuba wa ƙaton hotonsa da Habibatullah ido yana kallon yadda suke cikin nishaɗi lokacin da suka yi sa, yana kukan zuci. Ƙaunarta tana ƙara ƙwaƙular ƙasan zuciyarsa amma ya kasa gane hakan. Yadda ya zuba mata ido yana kallonta har wani buɗe hannunsa yake wai ta shiga ƙirjinsa. Kwana biyu suka ƙara ta raka su har Gombe har suka je Habi na kwance a kafaɗar Granny. Zuwa yanzu ta daina kukan rabuwa da Tahir, kukan raba ta da ‘'yarta take yi. A sanye ta ce, don Allah Granny ki kawo min Safina na ganta na yi mata addu'a. Ina roƙon Allah kada ya kai ta lokacin da za ta ɗanɗani irin abin da ubanta ya ɗanɗana min. Allah ka ji ƙanta, ka tausaya mata, kada ka juya sakayyan da bata ji ba bata gani ba a kanta. Allah ka raya min ita rayuwa mai albarka. Shi kenan yanzu Gireni ba zan ƙara ganin ta ba. Sosai kalamanta suka ratsa zuciyar Gireni, jin kukan nata take kamar tana ɗora mata dutse a ƙirjinta. A hankali ta ci gaba da rarrashinta har suka isa gidan suka yi sallama da Gireni akan cewa idan an gama biki za su dawo su ga yanayin jikin Habi. Tunda suka shiga ta kule ɗaki ta ja bargo ta rufe jikinta. Sanyin zazzaɓi yana ratsa ta, tana ninka nadamarta, tana jin ninkin tsanar jinsin ɗa namiji a zuciyarta. Ashe dama muguntar da Tahir ya shirya mata kenan. Ya nace sai ta so shi, sai da ya koya mata sansa sannan ya juya mata baya ya rabu da ita. Rabuwa mafi ciwo akan lokacin da tafi kowa buƙatarsa. Kuka take yi sosai tana juyi a cikin bargon tana ambaton ya Allah tare da danna ƙirjinta. San Tahir ƙila ita kuma shine ajalinta. A galabaice ta miƙe ta sauko tana dafa bango ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa ta ɗauro alwala ta zo ta tayar da sallar azahar. Tana kuka tana faɗawa Allah damuwarta. Bayan ta idar ta ɗauki Alƙur'ani da ta gani a gefe a ajiye ta fara karantawa tana jin sassaucin nauyin da ƙirjinta yake yi. Bayan ta idar ta ɗaga hannunta tana kuka, kunyar Ubangijinta take ji, ta kasa buɗe baki ta nemi yafiyarsa. Gani take kamar ba zai dube ta da idon rahama ba. Amma da ta tuna Allah Al-Gafuru Ar-Rahim ne sai ta ji sanyi a ranta. Ta fara neman yafiyarsa da zuciya mai tsarki ta jima tana istighfari. Sannan ta rufe Alƙur'anin ta koma ta kwanta, tunanin baya yana dawo mata da irin alƙawuran da Tahir ya ringa yi mata lokacin da yana kwaɗayin jikinta. Safina ta fi komai tsaya mata a ranta, tunanin kalmar da za ta faɗa wa yarinyar lokacin da ta girma, ta ji irin hanyar da suka bi suka samar da ita take. Toshe bakinta ta yi da hannunta saboda ita kanta ta gaji da kukan da take so take ta saba da wannan rayuwar da ta samu kanta a ciki, saboda ta san ita ce ƙaddararta. Adda ce ta shigo da waya a kare a kunnenta, ta zauna kusa da ita ta dafa ta ta ce, na faɗa miki ban son damuwar nan da kike sanyawa kanki. Habibatullah, mu yi haƙuri, komai yayi farko zai yi ƙarshe, ga 'yar uwarki za ku yi magana. Kara mata ta yi a kunnenta ta yi sallama da murya mai rauni. Fatima ta ce, yaya Habi, ya jikin naki? In ce dai kin warke. Ajiyar numfashi ta ce, gangar jikina ta warke amma zuciyata zafi take. Fatima, na fi buƙatar mutuwa akan wannan rayuwar da nake mara albarka. Na rasa farin ciki ta ko'ina.
Saurin katse ta tai da cewa, ki daina wannan zancen yaya, wata rana sai labari, don Allah ki yi haƙuri, ki manta da wannan mayaudarin, insha Allahu Allah zai saka miki. Lumshe idonta tai ta ce, don Allah Fatima ku dawo gida, kada ku yi sha'awar yin rayuwa irin tawa. Babu komai a cikinta sai tozarci da ƙasƙanci. Ki fito a kamo ki, ki ba wa ejen ɗinki namba ta ya kira ni na ba shi kuɗinsa. Ku dawo mu nema wa rayuwarmu makoma, ba na fatan rayuwarku ta lalace kamar tawa. Ni kam na san babu ni babu farin ciki a cikin rayuwata. To masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Mai Sandar Girma. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.